Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a karatun littafin Allura Cikin Ruwa. Yau za mu tashi a kashi na 37. Mun saba da zaman wanka a Malumfashi. Mahaifina Malam Yusuf sau biyu yake shigowa duba ni da Buhari, yayin da Inna Aisha a duk dare na Allah za ta fara shiga shiyar Inna Hafsatu su shigo shiyar mu tare a haɗu da Gwaggwa Juma a ta hira. Idan har bata zo ba, to Diya yana nan ya zo duba mu. Muna cikin sati na huɗu da haihuwa sai ga Diya cikin hanzari zai wuce Ghana a bisa taron manyan likitoci har na tsawon sati 2. Taron ya ƙunshi tattaunawa akan matsalar da ta dami jama'ar Afirka, wato cutar kuturta. Kafin ya tafi Ghana sai da ya tsaya Legas ya kammala kayan aikinsa da suka iso na asibitocin da yake ginawa a Katsina da Kaduna. Satin Muhammadu Buhari 5 a duniya ya baiwa kowa mamaki yadda ya kiba bulbul, ya fara wayo gwanin ban sha'awa. Na ƙagudiya ya dawo ya gan shi dan zai yi mamaki, sai dai murar da ke damun shi har yanzu. A kwana a tashi har su Diya suka dawo. Wai murna a wajen diyaran nan har ba ta fassaruwa. Ya ɗauki Muhammadu Buhari aiko sai ya bangala masa dariya. Daɗi ya ƙara lullub. Ya ce, "Haba Buhari, soja baya dariya." Gwaggwa Juma ta ce, "Idan bai yi dariya ba Aminu, sai mu ƙi auren, wa zai zauna da shi daga fitsari sai tumbuɗi sai kashi, aikinsa kenan." Ya ce, "Ai Gwaggwa, idan ya fara kawo turare sai kun ce ya bar shi haka." Bayan ƙura ta natsa na 'yan sannu da zuwa, na yi wankan jego sai na shiga kicin don haɗa wa Diya abinci. Na ce, "Diya, ina so za mu yi yawon 40 a Ɗanja da Kuka Sheka da Kaduna da nan cikin gari." Ya ce, "Sai dai ki je ke ɗaya, amma Buhari bai isa wannan yawace yawacen ba. Wato Asiya, kin bi layin su inna kin ware ni ko?" Na kyalkyale da dariya na ce, "Wai ma haka zaka ce?" Da asuba tsohuwar da ke dafa min ruwan wanka ta kwashe, na je na yi wanka na, na fito na samu Diya da Buhari bisa kafaɗarsa yana lallashinsa. Su Gwaggo kuma sun yi cirko cirko. Na sanya hannu na amshe shi na zauna bakin gado na fara bashi nono, amma ya ƙi amsa, sai haɗiyar zuciya yake yi. A nan Diya ya ƙara rikicewa ya zauna dab da ni, sai su Gwaggo suka yi saurin fita. Ina riƙe shi tare da hura masa kunne a hankali sai ya yi bacci. Diya ya ajiyar zuciya ya ce, "Akwai sauran paracetamol?" Na amsa e. Ya ce, "To a bashi domin dole ya yi zazzaɓi saboda wannan kukan da ya sha." Na yi murmushi na miƙa masa shi don in shafa mai in saka kayana. Sai da na gama shiryawa ina sanya ɗan kunne na sai Buhari ya farka ya rinka ɓangala wa mahaifinsa baki yana dariya. Diya ya ce, "Kai tafi can mai kukan banza, ka bi ka gigita gida ka tada zaune tsaye ko?" Na ce, "Diya, ina kwana, yaya karanku da Muhammadu Buhari?" Ya yi murmushi yana riƙe da kafar Buhari ya ce, "Lafiya kalau." Ya ce, "Ina son gaya miki, saboda Buhari ni da ke ba za mu samu zuwa aikin hajji ba bana, amma na biya wa Inna Hafsatu da Inna Aisha, sannan kamar yadda Abubakar ya bar kuɗi a biya wa Baba, sai su tafi tare kenan." Na yi ajiyar zuciya na ce, "Allah ya ƙara arziki Diya." Lokacin da Diya Aminu ya koma Katsina, Inna Hafsatu ce ta ƙara jaddada masa lallai ya aiko da mota wadda za ta kai mu yawon 40. Ya nuna a yi haƙuri sai Buhari ya yi wata 3. Ta ce a'a, ita Asiya ba aiki za ta fara ba idan ta koma Katsina. Da muka fara zuwa Ɗanja, Baba Ladidi ta baiwa Buhari yar tinkiya, na ce a barta a nan a yi masa kiwo. Daga nan sai Kuka Shiga, inda kakata ta ba Diya Aminu garwar zuma, domin ɗaya daga cikin al'adun rayuwarsa a kullum safiya idan ya gama ɗan motsa jiki sai ya sha cokalin zuma biyu. Daga nan sai Kaduna, inda Mama Inki ta riƙa ina ta saka ina ta ka aji da ɗan jikanta Buhari. Ta ragargazo masa sayayyar kayan wasa iri-iri, har Gwaggo Juma ta ce, "Kai Hajiya Inki, ana dai murnar wannan mai gida, idan da kishiya ce da ta sha zinare." Sai Mama Inki ta ce, "Ina, shi ma ina rawar kafa ne saboda miji ne, ai in kishiya ce ina zan sai mata zinare ta raba ni da Alhaji." A daren da zamu bar Kaduna sai ga Jamila matar Baba Siraj ta zo. Ta ce, "Yanzu Asiya, abin yar haka ne, kin je gidan kowa amma banda gidanmu, ko dai Buhari aiki a kai mana shi mu gani." Na yi murmushi na ce, "Jamila, gidanku ya fi ƙarfi na." Ta ce, "Aiko alkawari bai ce haka ba." Na ce, "Idan akwai mutunci, abin da ya dace da alkawari kenan." Ta ɗauki Buhari tana kallo muna yi wa juna ba'a. Ta ce, "Allah sarki, da yanzu wannan yaron kyakkyawa ɗan Aliyu ne fa." Na ce, "A'a, bari Jamila, ba na so, kada ki ƙara haɗa Buhari da Aliyu. Shi Buhari ɗan talaka likis, Aliyu kuwa ɗan masu hannu da shuni. Kin ji dalilin fa da ya hana ni zuwa gidanku, don ba na son jin labarin Aliyu." Ta riƙa ban labarin cewa jin labarin haihuwarki ya ƙara dawo masa da ɓacin ransa na baya. Ya tabbatar da ya rasa ki kenan har abada. Sai ya shiga neman auren da zai bakanta wa mahaifinsa rai, wato na wata ƙabila Grace, wadda bana iya misalta miki irin talaucinsu da rashin mutuncinsu. Ya kai mu ni da Siraj nan. Siraj ya lallashe shi akan ya fasa wannan auren, domin idan ya bata babansa nan gaba shi ma zai yi tur da zuri'ar da za a haifa masa. Amma sai suka ɗunguma zuwa Kankiya wajen kawun Aliyu don neman shawara. Shi ma ɗin bai goya wa Aliyu baya ba. Ana cikin haka sai ga Fatima ta shigo, wadda ake kira da Magajiya, wato saboda sunan uwar Aliyu, diyar kawun Aliyun ce. Ta durƙusa ta gaida su Siraj.
Sai Aliyu ya ce, "Kawo wannan Magajiya ce mamana?" Aka ce eh. Ya ce, "Yaya bana ganin ta in na zo?" Sai mahaifiyar Magajiya ta ce, "Ta fi zama a Katsina ne wajen dangina idan an musu hutu." Sai kawai aka ji Aliyu ya ce kamar daga sama, "Magajiya, kina so na?" Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wancan. Ita kuma ta dubi Aliyu ta sa hannu ta rufe fuskarta. Aka sami amincewarta. Sai mahaifinta ya ce, "Shi kenan, ka raba mana rigima, saboda yau wata 3 kenan da fitowarta makaranta ana rigima ta masu neman ta, ita kuma ba ta son su. Rigimar da ake da ita sai a barta ta wuce makaranta, wato poli a Kaduna. Ni kuma na ƙi yarda, na ce sai ta yi aure." Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Idan muka yi aure ta yi a Kano." Aka kyalkyale da dariya. Kafin su baro Kankiya an shirya komi, yanzu biki za a yi watan gobe. Na yi murmushi na ce, "To Jamila, mahaifin Aliyu ya amince dai ko?" Ta ce, "Ina kuwa, babu ruwan shi da hidimar auren, bai damu da Aliyu ba." Na sake tambayar Jamila, "Magajiya fara ce ko baka?" Jamila ta yi dariya ta ce, "Wallahi kamar su ɗaya da Aliyu, da kin gansu kin san yan uwa ne." Bayan mun dawo Malumfashi da kwana ɗaya, da misalin ƙarfe 2 na dare na farka, Muhammadu Buhari ne ke kuka da ƙara mai firgitarwa. Nan da na hancinsa ya toshe, numfashi ya riƙa yi masa wuya. Idan na bashi nono sai ya sarƙe yana aman majina. Gwaggwa Juma ta shiga da sauri ta kira Inna Hafsatu. Muka taru akan Buhari, jikinsa ya ɗauki zafi da zazzaɓi. Na ɗebo magungunansa na bashi, amma ina, sai ya ci gaba da amai. Can Inna Hafsatu ta yi hanzarin buga wasu inna gida, suka shigo a ruɗe. Inna ta ce babu abin da ke damunsa sai matsananciyar mura. Baba ya amshe shi yana tofa masa addu'a, yana ta faɗa a bisa yawace yawacen da aka yi da shi a mota ya haddasa masa hakan. Inna ta kawo man shanu aka shafa masa. Buhari ya fara suma a hannun babana. Na fara kururuwa. Inna Aisha ta lura da yadda jikinsa yake, ta dube ni a sanyaye ta ce, "Uwa ne, ki yafe wannan yaro Buhari, saboda bashi da alhakin kowa sai na uwa." Na ƙara fashewa da kuka, na riƙe Gwaggwa Juma gam. Har garin Allah ya waye ana fama da Buhari. Idan ya farfado ya ƙara somewa. Baba na fitowa masallaci ya ce to shi ya nufi Katsina wajen Aminu. Idan Buhari ya rasu a jira zuwan mahaifinsa. Da misalin 8 da ya wata doguwar suma, babu wanda ya ƙara sa ran zai farfado. Inna Hafsatu saboda tsananin rudewa sai ta fita ta riƙa bin gungun jama'a tana durƙusawa. Idan sun gaisa sai ta ce, "Dan Allah ina gidan mai wankan gawa?" Sai Allah ya sa ta haɗu da malam mai salati, ya lura bata cikin hankalinta, sai ya lallabo ta suka dawo gida. Karfe 10 saura Dr. Aminu ya shigo a guje gidan a cikin ruɗani da damuwa, bashi ko iya magana. Ya ɗauki Muhammadu Buhari, na ɗauki jakar da ya zo da ita muka nufi ɗakinsa. Na faɗi ƙasa ina kuka ina faɗin, "Diya, ka taimake ni, taimakon da baka taɓa yi min ba, dan Allah kada ka bari mu rasa Buhari, da in rasa shi gara in rasa kaina." Ya ce, "Haba Asiya, kar ki saɓi Ubangiji mana, tashi koma wajen su inna." Na fita, ya mai da ƙofa ya rufe. Bayan 'yan mintoci ya nemi Gwaggo da ta bashi ruwa a roba tare da kayan Buhari. Sai na ɗan fara samun natsuwar hankali. Ya fi awa ɗaya tare da Buhari sannan ya buɗe ƙofar ya shaida mana pneumonia ke damunsa. Na shiga ɗakin na zauna bakin gado na yi tagumi ina kallon Muhammadu Buhari yana bacci. Diya ya shigo ya zauna dab da ni, ina kuka yana lallashi na. Amma ni kan ban kula da abin da yake gaya min ba har sai da azuhur. Bayan na yi wanka na yi sallar azahar, na roƙi Ubangiji akan ya bar min Muhammadu Buhari. Na shirya tsaf na koma ɗakin da ya inda ya zama wajen jinya. Sai Buhari ya farka, na miƙe da rawar jiki na ɗauke shi na bashi ruwa ya sha. Da ya ce, "Bashi nono mu gani." Na bashi, sannan na ɗora shi bisa kafaɗa ya yi gyatsa. Na canza masa. Diya ya riƙa yi masa wasa, sha'anin yaro sai ya rinƙa dariya. Sannan Diya ya amshe shi ya bashi magani. To haka muka riƙa jinyar Muhammadu Buhari har ya warke, muka koma Katsina na fara aiki. Gwaggo Juma ce ta samo mana wata mata dattijuwa mai suna Indo, amma muna kiranta Iya. Ita ke renon Buhari, muka ware mata ɗaki ɗaya na kusa da nawa. Buhari na da wata 9 aka baiwa Diya Aminu daraktan lafiya na jihar Kaduna. Muka shirya muka koma Kaduna da zama. Muhammadu Buhari na da shekara 1 da wata 2 muka ziyarci ɗakin Allah don sauke farali. Ga kuma asibitocinmu na ta bunƙasa. Asmin Hospital, inda gaba ɗaya harkokin kasuwancin Diya ya bar wa Yusuf ƙanina bayan ya kammala karatunsa. Bayan dawowar mu daga ƙasa mai tsarki ne aka tura ni Lagos course na wata 9, wato Bawan. Na zauna gidan su Zara'u tare da Buhari da Iya. Bayan na gama mun komo Kaduna, ban cika wata 2 ba na fara aiki a babbar kotu. Shi kuma Diya a lokacin ne aka bashi kwamishinan lafiya na jihar Kaduna. Muna samun wannan ci gaba ne sakamakon ƙwazo da hazaƙar Diya Aminu. Duk da wannan mukami nasa bai hana Diya zuwa asibiti ba don taimakawa ƙananan likitoci aikin da ya sha ƙarfin su. Ba wai a ofis ba, a'a, har a gida ba shi da hutu. Ƙwarewar aikinsa ya sa gwamnoni da dama.
Ma sun so su ɗauke shi zuwa jihohinsu, amma ina, yana kishin gidansu. Su Zara'u ma an maida su Kaduna, Magaji a matsayin General Manager na NTA Kaduna. Ita kuma Zara'u tana aiki a nan gidan rediyon tarayya na Kaduna. A wannan zamanin ita ke gabatar da wannan filin da ake cewa Women Worlds. Su Hassananta sun sami Gambo mai suna Ahmad. Muhammad Buhari na da shekaru 3 cif a duniya na haifi El Bashir. Ni ce na yanke shawarar wannan sunan saboda ƙaunar da yake nuna mana. Bayan yayi Abubakar ya dawo daga Ingila, ya sayar da motarsa ya kuma ranci kuɗi ya haɗa ya shirya tsantsareren gida a Malumfashi. Bayan ya kammala, su Inna Hafsatu suka fara hura masa wuta akan yayi aure. Daga bisani ne ya zo ya same ni ya bayyana min abin da ke zuciyarsa a game da yarinyar da yake so, a bisa sharaɗin ba zan yarda kowa ya ji ba har sai in yarinyar ta amince. Wannan yarinya ba wata bace sai Hajara diyar Mama Inki, wadda ta kammala karatunta a Poli ta Kaduna. Ta karanci fannin girke-girke har ta haɗa babbar diploma. Saboda haka bayan ta taso aiki, na yi sa'a wannan ranar mai girma kwamishina baya gari, ya je aiki Lagos. Na shirya tsaf na barwa iya El Bashir, na saka Buhari a gaban mota ta sabuwar kira Tiko mai ruwan makuba wadda Diya ya saya min gift ɗin haihuwar El Bashir. Na ja sai gidan Mama Inki. Ita ma Mama Inki bata gida, saboda haka ban sha wahalar keɓewa da Hajara ba. Na isar da saƙon ya Abubakar, na ɗago muka haɗa ido muka yi murmushi. Ta ce, "Anti Asiya, manta da ya Abubakar kawai." Na ce, "Don me zan manta da shi?" Ta ce, "Ya lura ina son sa, shine yake son yi min yawo da hankali. Wallahi akan ba yadda zan yi na haƙura da tafiyarsa Ingila." Na yi murmushi na miƙe zan tafi gida a bisa yarjejeniyar za su haɗu gobe a gidanmu na Jabi Road in an taso aiki. To a fannin aiki na, kusan in ce burina ya cika a matsayina na lawyer gwamnati, inda nake karewa talakawa 'yan uwana haƙƙinsu bisa sharaɗin in sun taki gaskiya. Sunana ya yi fice sosai a faɗin ƙasar nan, inda masu hannu da shuni sun so hure mun kunne amma ba hanya. Na sami nasara da dama, sai dai wanda ya fi bani sha'awa da kuma wahalarwa shine na su Hauwa da uwar gidanta Laure da mai gidansu. Na sha wahala ƙwarai kafin ƙwato wa Hauwa 'yancinta da na 'ya'yanta da aka sheganta, ganin ita Laure bata taɓa haihuwa ba. Wannan shari'ar na ɗaya daga cikin dalilan fitowar sunana a duniya. To wannan kenan. Maganar auren su Abubakar da Hajara, na sanya wa auren suna Kowa Na So, daga dangin mu har nasu babu kamar mahaifinta. A wannan lokaci Diya ya shirya mana zuwa hutu London, daga can mu wuce umrani da yara da Zainab ƙanwata wadda ke karatun haɗa magunguna a BUK. Mun ji daɗin wannan hutu inda muka dawo da sabon amarci. A lokacin umra na roƙi Ubangiji Allah ya bani cikin ɗiya mace. Na ƙosa ƙwarai in ga na samu ciki. Bayan an kammala bikin sai Abubakar ne da ya tabbatar min ina da ciki. Mahaifin Hajara ya ba Abubakar galleliyar mota, ita ma Hajaran ya saya mata. Yusuf kuma Ubangiji Allah ya azurta shi da hanyar kasuwanci. Saboda zirga-zirgar da yake wa Diya na cikin gida da ƙasashen waje, shi ma ya samu nasa inda ya rinka shigo da tayoyin mota. Daga bisani ya yi ƙarfi ya rinka shigo da motoci masu tsadar gaske, ya sanya wa kamfanin suna Yusuf 2 Motor Company. Diya Aminu ya buɗe rassa da dama na kamfanin sayar da magani, inda har ana hada-hadar magunguna, wato Asmin Pharmaceuticals Nigeria Limited. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗa a kashi na gaba na karatun Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa.